Bambanci tsakanin ashukur da asabur. Nan ya kawo maganan godiya ko idan an bashi gode, sai ce wa idza butuliya sabara, idan kuma an jarrabe shi ya haƙuri. Allah ya sanya ka daga ciki. Domin san shi godiya irin da ashukuru yana da bambanci da godiya na alhamdu. Mun san bambanci su ko? Shi alhamdu ta hanyar abin da zai sa a gode ma Allah a ɓangaren alhamdu ya zafi zamowa a ammu fiye da shukur. Saboda shi alhamdu za ka iya gode ma Allah ko bai baka komai baka ce mai alhamdulillah. Saboda shi ta ɓangaren abin da zai sa ka gode ma Allah, to alhamdu ya fi zamowa gamamme fiye da ashukuru. Saboda haka mara lafiya an ka tambaye shi ka ce kaifa haluka ya fulan, zai ce alhamdulillah. Ya hali, ya jikinka, zai ce alhamdulillah. Ko in mutum ya ce maka mun kwana biyu ba mu ci abinci ba, zai ce amma alhamdulillah, tun daga mun da ranmu ne. Kaga har yanzu ba a bashi ba amma ya gode. To kaga ta ɓangaren abin da za a gode ma Allah, kai shi ha alhamdu ana iya gode ma Allah da alhamdu ko dan kasantuwansa ma Allah kawai, ba ma ya maka komai ba. Zaka iya gode, zaka iya sa mashi mai alhamdulillahi rabbil alamin. An fahimci wannan? Shi sa yana daga cikin azkar da ya kamata mutum ya dinga kiyayewa akai akai, ka dinga yawaita mai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah akan me ni'imominsa da ka sani da wanda baka sani ba gaba ɗaya. An fahimta? To sannan kuma shi ashukuru ta ɓangaren gaɓoɓin da za a amfani da su a nuna godiya ga Allah, shi kuma ashukuru a amu minal hamd, ya fi gamewa fiye da mai alhamdu. Shi alhamdu da mai ake yi? Da baki. Shi kuma ashukuru za a mai da baki, ƙafafuwa masu durƙusa, hannaye su taɓa ƙasa, goshi ya taɓa ƙasa, sai a yi mai sujada. Kaga ta ɓangaren gaɓoɓin da za a gode ma Allah da su, shi kuma ashukuru ya fi gamewa fiye da mai fiye da alhamdu. An fahimci wannan matsala? Wannan shi a taƙaice kenan. Sai ka magana a shukuru, ma'ana ka zamo cikin wanda idan an ba su za su yi godiya, ma'ana za su yi godiyan da baki, sannan kuma za su me za su faɗi su yi sujada saboda su nuna ma Allah cikakkiyar godiya akan ni'iman da ya musu. Ana tare da mu jama'a? Sai ya ce wa idza butuliya sabara.